Zuwa. Sannu. Yawwa. Na gajiya. Maryam, duk mutu ya zama da kika wani gurguru kina kallon sa? A'a. Zauna mana to. Kai takalman man ka zauna. Yawwa, to zauna. Ya mama? Mutum ya mata?
Mama da baba na suna gaishe.
Suna gaishe ni ina amsawa da kyau. Amma dai dan daina ƙauna ta da Maryam ba dama. Ko ba ta ce ka kawo mata? Allah ya shiga da makaranta irin wannan. To madalla, an gode. An gode. Ba ki ce mata kin gode ba. Ni ba ki da lafiya ne Maryam, kullum kan ki sai wani kusan kullum kuni kuni kike yi.
A Maryam ba su da lafiya.
Za ka koma?
Sauka lafiya.
Ka gaida kan da ka ji? A ce ka gaishe ta da kyau da kyau. Yawwa, an gode. To madalla. Ku ne mana ku je ku je. Yawwa. Mana da ku za ka sha da
Zan wani. Malam.
Kawai na wasu wasu ba ka zo ba. Shi ne sun yi kafin da yayi.
An kuma dai zai wallahi. Ina nan dai kana ta haƙuri. Allah ya shi albarka.
Mu dai fatan da za mu Ubangijin Allah. Ya hore mana, Allah ya warware mana wannan matsala.
Amin.
Allah ya ba mu abin da muke nema Allah.
Amin.
Ai duk mace ta kirki tana ƙoƙarin ta kula da mijinta wanda ya bashi kowane hali ya shiga, ya kamata ita ma a ce ta taimaka masa ta kowane hanya. Ba komai malam.
Alhamdulillah. Wannan ya nuna mana koyi da kike yi da shugaban mata ta duniya na Fatima. Allah ya miki albarka. Allah ya saka miki da gidan aljanna. Allah ya haɗa a fuskokin a gidan aljanna.
To malam, idan ban taimaka maka ba, wa zan taimaka wa?
Ta mu koyi wannan shafi.
To malam.
Irin kamar irin alheri da mai gidan mai yake min. Ai an ga
Mun balagin.
na faɗa ma ba.
A'a. Da sunan sarki?
Baba.
Daga ina?
Daga can nake ba da wurin su sun da na ne.
Lafiya ne.
Na gaji.
Sannan su bature. In ka kai mai sunan sarki na gaya maka. Ka fa girma fa. Ka daina yawo da wannan ƙanƙanan kayan. A dubi sutura. Wata shari'a ta ce a yi ka dinga sawa. Yanzu sai ka zo fitsari kuma sannan ka nemi ta tsayi. Ana gama fitsarin kuma ka nemi ta dawo gadon bayan ka ma.
Malam ya kai ai irin wannan
Haba malam Rabi, haba malam Rabi.
zamani ne.
Ba wani zamani.
Sai a bar shi zamani ne.
Wajen ran yayi ba. Yau ba ta ba yayi ba a ina. To ba tun da yanzu ne ake tankwasa shi ba, kana ba tun yana dan yake tankwasa shi ba. Ne sanda ne kuma yanzu wannan ya za a yi mai. Ko ba sai ku dinga riga ƴar dingilgil da ita. Kuma mutum ya zo fitsari kuma ya nemi ta tsayi.
To bature ka ji fa.
Ka gyara. Ba da Rabi ke na zuga shi wani bature nan. Dan cewa.
Ya haka suke ce maka a gari ko baka ji ba ne. Nan gaba sai ka ji a gyara. Za ka gaje na. Ni an ce ma ya yi ba ya yi ba.
Ba kai nake zuga shi.
Eh?
Kuma wannan garanti da ciwo
Ko ka ji bature.
ya daina cewa bature mana Rabi.
Ba haka suke ce maka a cikin
Kuma kan nan kamar shi kuciya ka ake.
ya ce rabu da yawon zamani. Bature je ka. Hawa yau ce. Don wannan ƙananan kayan da suke sa ai su ne jin daɗin nasu.
Ba cewa fuska kamar an wanke kara. Mana Rabi,
Ina jin ka.
lamarin nan na rayuwa na duniya yadda jiya da ta zo maka sai ka ne ka rungumi kaddara.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Ni ma bana uwan nake ga ba abin. Da na taimaka maka. A Rabi, haka ne.
Malam ya je ana son halin da kake ciki. Haka ne tun da na zo garin nan Allah ya haɗa ni maƙwabtaka da kai. Ka zama amini. Ai alhamdulillah. Ai ko ta wani ɓangaren baka taimaka ba kana taimaka ta wani ɓangaren.
Haka ne wallahi, haka ne.
Yanzu ka duba kullum Alhaji Tanko wannan mun motsi dai ya ci shi a gidana.
Sarki.
A wannan kayan? Shi zai bani su da za a yi.
Ya ni da na zo nan na so in ce ya na ga mutumin ne kamar ya yi sabuwar amarya.
Ina ga wani da ne za a yi kai ta.
Ni ban kana fama da kanka. Daga asibiti. Ciwo yau ta ce da yawa. Wurin da kawai.
Ai ƙananan cutar ba mutuwa ba ne. Bari in je in samu mota. Sai maƙwabtan mu nan sai in samu wani zai taimaka.
Yola. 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 Haba mama, ki daina kuka. Sani. Me kike faɗi ne? Yalla mutum ya zai
Alhaji ba ya fita. To, ni ga shi na gama aikin yau kuma ina son kuɗi. Ya fita wallahi. Ai taimako za ka yi. Mata ta ce tana asibiti ba ta lafiya. Bai ban min umarni in bayar ba. A'a, kai bawan Allah ka taimaka. Ka gani tana nan aiki za a mata asibiti. Kuma ba kuɗi a hannuna, an ce kuma sai na biya kuɗin aiki. Bai ce in bayar ba. Ka taimaka da Allah. Ka yi haƙuri. Ni ya dawo dai zan faɗa miki. Dan yau.
Malam, Malam dai, kin ga jiya da muka kawo aka ce zai kawo kuɗi a masa aiki kuma bai dawo ba, ko dai zai dawo. Ma ya zo ba mun tafi gida tun da na fi so. Haba mama, ai zan a masa aiki zai fi. Ya zan tafi gida. Sai ya zo mu tafi gida. Tun da ciwon yana tsanani a masa aiki zai fi kawai. Ka kawo ya sauƙi. In Allah da zai samu, insha Allah.
Ban kamar mata abin da ba ta shan komai yanzu.
Haka yi.
Kuma za ta haka ta dinga sha. Aka bari ta mutu.
Ba ta iya ba ta iya shan komai. Ko ruwa ma da ƙyar take sha.
Ni ce bari in koma gida. Zan je in nemi abin da abincin da ko. Ta ba ta na kuma zan da an gama.
Sai ta
Nan
Alaikum salam.
ne ko? Kuma ya ban nan.
Masa maganar aikin da za a masa an ce zai kawo kuɗi. Ya je neman kuɗi bai dawo ba.
To, ina mun kan harka ta asibiti harka ce ta kuɗi. Kuma ga jikin nata ya karanta. Ka, Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. To, ina ga su kuma yanzu babu abu, kuɗi ya ƙare. Bari je, zan dawo da yamma. Zan dawo da yamma. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya.
Da sauƙi.
Tun da na fita asibitin nan ba, wato jiki na yi bani gaba na sai haɗuwa yake, hankali na bai kwanta ba. Maryama, likita ya shigo kuwa?
A'a.
Allahu Akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun da ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru baba? Me ya faru baba? Me ya faru?
Na makoma. Bari ne kira. Bari ne tafi na farko. Na ji kanka. Na ji kanka. Na ji kanka. Ba ka haƙuri, Allah ba ka haƙuri. Ga su ka
Allah a cikin
Ya Allah, ba aljanna makoma. Da ta aljanna makoma. Addu'a ita ce gatan ta, addu'a ita ce gatan ta.
Ba
Allah ya kaddara. Addu'a ita ce addu'a ta addu'a mata. Ya za a yi, za a yi, sai mata addu'a sai Allah na ji kanta. In da bari je liman in yana gida in gida mai sai a je babban masallaci ni kuma yake in ɗauko makara in zo da ita. A tafi da ita sai a je gida a haɗa ta a kai a ba ya haƙuri a yi rashi, a yi rashi, a yi rashi, a yi rashi, a yi rashi.
Salamu alaikum.
Amma
Ma rabi. Ɗan sanda.
na gajiya.
Ya muku da haƙuri.
Da godiya.
Allah ya ji Allah ya sa ta hutu.
Amin da amin da albarkar nan amma kai kowa na haka ne.
Allah ya sa
Kowa na haka ne.
Kai yayi. Allah.
Wannan aba ba a sabo da
Ni ka san ba ne na tafi Katsina. Ina dawowa sai aka ce ma ya matan mara ya buta da su.
Allah sarki.
La ilaha illallah.
Sai yayi kowa na haka ne.
Allah ya sa ta huta. Allah shi kuma. Salati goma ga annabi.
Ba da lada. Madalla, da za kuma to madalla, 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 madalla.
Babar ta gaba.
Barka dai.
Na gaji.
Lafiya lau. Na gajiya.
A haƙurin Allah ya ji kan ya gafarta mata.
Lafiya lau.
Ya haƙurin ya gafarta mata.
To, me ka ga baba taka mai suna?
Na faɗa mata.
To, tana nan towa ko? To, shiga kai musu gaisuwa. Eh. Mara Rabi'u. Wato, sai dai kai kowa wannan mace addu'a. Ubangiji daman yana cewa duniya tana nan cike da ni'imomi iri-iri. Kuma ni'ima da tafi kowace to macen ƙwarai. To Allah ya baka macen ƙwarai. Sai dai ka mata addu'a Allah ya sada ku a darus salamu. Saboda irin alkhairi na wannan mata. Sai ko daga gidana. Idan ta aika min da daddawa, idan za a kwana 7 ba a kawo kuɗin daddawa nan ba. Sai ta kalli kan nan ba ta magana ba. Allah ya saka da alkhairi.
Ya haƙuri, ya za a yi tunda mutuwa yana kan kowa. Yi haƙuri, Allah ya ji ƙanki, Allah ya gafarta mata. Wannan kuka ba shi ne dalili ba, da nuna maka da Allah ya ba da rana. Yi haƙuri, ai aka shiga ciki don ki shiga wani.
To malamin ce irin abin da ke damun na ya yi mutane kuma ba su da kirki jin taimako gare
Maryam tana nan wanduma akwai wata masara sai a je a karɓo salayya biyu.
masara da za a sarrafa ta. Masara ita kanta da in gama wuta don za a je a sai masa. Ita kuma ne ya girma zuwa su alama alaikum alaikum salam. A rage ne, barkar zuwa. Sai da wani.
Duk ka gama gudu gujen ka Allah ya nuna min kai.
Sai gudu ne ba, a zai ka gama gudu gudu nan. Dan Allah ya bai hore ba.
Ya bai, ga mutum da ba
Ya rabu da ba wani abin da zan masa. Mun rai.
wani abin da zan masa. Da kuma dan Allah yaro. Wannan ya faru ne.
Baka dai san kowa ne ba.
Eh.
Bismillah kai. Yalla bai da Allah abuwa nake nema.
Eh, a sa baki.
Sai ba abuwa ma rabu da abuwa ma abuwa ne ni ina kan aiki kawai.
Ba ai tun da kan aikin ka ne, ai kan aikin naka ake neman afuwa.
Mu je kawai ba wani magana.
Yaro Alhaji kuma yasa na mai ba ka baki.
Ba wani abin da zai ba abin da zai lokaci da ka tsaya can mun sabunta ai shi kenan amma ka gudo ba abin da zan maka.
Baba? Baba me? Baba me?
Ba ƙaro ana sasanta ko babu ba a gidanku ne.
A'a ba zan mala rabi mu je mala rabi mara ki je gida mala rabi ki je gida ki je mama ki dawo.
Dawo, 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 dawo. Ina da sunan sarki.
Saboda haka nake son yardar ku baba, ya kamata a taimaka wannan mutum irin yadda ya wannan abu ya shiga cikin wannan problem ɗin. Ya kamata akuyar nan tawa in sai da ita da kuma wannan ɗan kayayyakin duk in sai da su. Ko masarar nan ma ita ma duk sai a je a sai da
Ya sai a kayan naka, ya sai a kayan naka.
taimaka baba, ka kai ma sai ka duk naka sai a fitar da shi daga cikin wannan matsala da ya shiga. Saboda kaga kamar yadda yarsa take ƙauna ta ƙwarai da gaske mara bai kamata ba a ce tana nuna damuwarta da mai tsakaninta da wannan al'amari shi ne.
Sai fa ban kira mai sunan sarki.
Ba taimaka za ka yi ba, taimaka masa.
Eh, ai duk mutumin da ya taimaka wa musulmi ɗan uwansa to fa kansa ya taimakawa. Wannan mutumin haƙiƙa yana cikin wani hali. Kuma ko da ba ka neman wannan yarinya tashi, to ya kamata a taimaka mai ko da saboda haƙƙin maƙotaka.
Wannan haka ke.
Ko ba haka ba?
Wannan haka ke.
Wannan kayan hankali. Amma maganar in ba da masara ta ba ta taso ba. Sai da ruwan ciki ake jan rijiya. Ko a kuma ka kan gasarar da ciki. In a sai da ita ɗin na yadda. Yan kayan kayan duk da kasan za ka yi. A sai kuma wannan mutum wannan ya yi mai. Ka gani?
To shi ke.
Yawwa, eh, na ba da izini. Eh, wannan da yawuna kuma amma ga mahaifiyarka.
Sai mai gida abin da kuka yanke ai ya yanka.
Ba abin da muka yanke ba, ke ba kina da haƙƙi, ɗanki ne, kina da haƙƙi. Yawwa.
Ina da haƙƙi.
Haka ne. Ba komai.
Yawa baba, idan aka taimaka an idan kuka wannan aka sai da aka je aka belo wannan mutumin ba shi kan da suke kan shi sun yawa an taimaka masa an fito da shi.
Komai.
Na ji daɗi baba.
Ba komai, Allah ya fito da shi.
Amma
Allah ya fito da shi. A taimaka mai, a taimaka mai.
ai kuma abincin yau.
Akwai abincinsa, a komai, a komai, in ka ci sai ka je. Amma dai sai gobe za a haɗa ai ko?
Eh, sai gobe idan an jima sai in je sai ka
To, yau da man yau Laraba na rogo take ci ai.
To shi ke.
Sai kun ce Laraba na rogo.
To.
Eh, kuma ka nemi ɗan jummai shi ne dillali na.
To. To
Kar ka danka kowa ba ɗan jummai ba.
yawa.
Yawwa. Da ya kai ɗan jummai shi nake ba. Yawwa. Kowace akuya nan duk in kika ga na kwanci akuya za ta da ita. In ban ga ɗan jummai ba a kasuwa sai dai da ita. Sai na dana za ba dawa ne da ragon nan ba.
Na gode abin da kai Allah saka da alheri. Kuma Allah ya bar so da ƙauna da soyayya da ke tsakaninmu.
Hawa mara. Idan ɗan wannan abin da ne shi ke na tsare ya akuya ta da wannan na haɗa kuma an je da baba shi ke nan kuma. To ne ke san abin da ifa haka wallahi wallahi Maryam zan miki. Wallahi tallahi Maryam ba wani abu. Ni fa da ke mun zama jini da tsoka da ɓargo har da ƙashi gaba kiɗa mun haɗe. Saboda haka rabuwar mu gaskiya zai wahala. Kuma babu wani mahaluki da ya isa raba mu da ke.
Dan wannan abu ai ba na abu ne ba. Ni ne iya miki dubin shi ne wallahi Maryam. Ba wani abin da zaki iya tambaya a wurina wallahi ba zan miki ba. Haba Maryam. Ai iyayen ki irin na ne kuma ke ce ni ne ke. Kin gane ko? Ki ga fatan mu Ubangiji Allah ya ba da shi lafiya kalau. A kawo shi lafiya.
Yanzu kenan wallahi sun ta kawo ni dariya.
To dan wannan magana sai na baki da dan Maryam.
Wallahi kuwa sai na ji ka ƙara kwanta min a rai. Har yanzu a duniyar nan duk wani ƙura ya ci ya biyo bayan.
Insha Allah Allah ya sauke maka ba ne.
Gaskiya.
To wai me ya dafa mana mishi?
Zan dafa kake so?
Na nan kalle mun ke ja da kidan mun ke kawo mun.
Tana nan akwai iya.
Akwai zuwa yawwa ta dafa mun ta kawo mun kan Yawa.
Ke kawo? Ban da na kwan da kake so.
Da salad da kwai.
Abin da kake so kenan?
Kawai shi.
Shi kenan? Ban da na bakon?
Ba komai.
To, ka tuna? Da ne ka maka wani ne. Wannan ce ka sha ka rage mun ka
Na kwana.
Da sunan sarki? Ina za ka kuma?
Zan je in kai wa Maryam ne abinci.
Maryam? Aiki sai Ubangiji. Da sunan sarki. Sannu. Wannan lamari naku wanda duk ya ce zai shiga cikinsa to ba da kowa ya ja ba, ya ja da Ubangiji. Sai ka dawo. Abinci za a kai maka? To sai ka dawo. Sai ka dawo. Maza ka dawo fa. Zan aike ka.
Aha.
Eh.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Ah, sannu Yayi.
Ah, na gajiya. Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah. Da su mutanen gida.
Lafiya lafiya.
Lafiya ko?